Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ina gaya Fa'izu, in Ganduje ya bara an tsince, to Abba ba mai kan bari bane ba.
Wanda duk kasan ya isa da sa hannunsa aka yi duk abin da aka yi, aka ba mu dama muka yi wannan sanarwa.
Na baka awa 24 ka zo ka janye kalamanka a bisa kazafi da kai mana, kace mu EXCO mun zauna akan abubuwa guda biyar.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Harkokin siyasar Kano dai kullum na ci gaba da zuwa da sabbin sauye-sauye, ko da dai babu mamaki yadda take ƙara kacamewa a manyan jam'iyyun jihar, kamar yadda wasu suka sani dai, bayan ɓallewar wasu daga cikin 'yan majalisun tarayya daga tsarin Kwankwasiyya, zawarawa suka fara fitowa tare da shimfiɗa musu tabarma domin dai zuwa a yi tafiya ɗaya. Hatta wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa na bayyana cewa tuni shiri ya yi nisa daga ɓangaren jigajigan jam'iyyar PDP, irin su Alhaji Atiku Abubakar na cewa sun shirya tsab domin dai yi wa waɗancan 'yan majalisu wankan siyasa. Ko da dai za a iya cewa jam'iyyar APC ta yi fargar jeji wajen fara wancan zawarci, domin kuwa an jiyo tsohon shugaban ƙaramar hukumar birni Honorable Fa'iza Alfindiki na kalaman haƙurƙurtarwa tare da zabarin waɗanda aka ɓatawa a tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma tuni wancan zawarci ya fara haɗuwa da tsitsige, domin kuwa Dattijo Sani Garka ya shigo da martani kan waɗancan kalamai.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Santoriya ta Arewa. Ja'in.
Baba.
Na ji maganar tsohon ciyama na Kano Municipal Fa'iz Alfindiki. Wai yana maganar sai yanzu ya san sun yi bari an tsinta. Wai yake kiran Kawu Sumaila da Kabir Alasalurin da Jobe da Alima Dawaki wasu dawo cikinsu. Ina gaya Fa'izu, in Ganduje ya bara an tsince, to Abba ba mai kan bari bane ba. Tun yana yaro bai taɓa bari ba, ta aikin yi da wani abu ya bara ba, bare yanzu.
Amma baba, wai laifi ne a zabarin waɗanda aka ɓata wa, misali su dawo a cigaba da tafiya ɗaya, tunda dai dama ana ganin duk abu ɗaya ne?
Ai alhamdulillahi, tun da bakinsa yake cewa sun barar, dama hima ce an barar, to kun barar, to ta tafi kenan. Kwalelan kare da hantar kura, mai girma Kawu Sumaila yana nan daram dandam a cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Kawu yana nan daram, sannan Kabir Alhassan Ririn yana nan daram dandam. Wanda nake jira kurin ya zo, wanda yake jin maganar sa baya nan, Umar Haruna Doguwa. Duk yana dawowa zan ɗauki Umar Haruna Doguwa mu je wajen Kabir Alhassan Ririn, sai mun dawo da shi. To me ma za ku yi da jam'iyyar APC Gandujiya bayan Bola Tinubu ya kahe ta ga bako rahin sani, ga ɗan gari ganganci, ga tsoho fitar rabo?
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga NNPP Santoriya ta Arewa. Idan za a tuna dai, wasu tsaffin kansiloli a tsohuwar gwamnatin APC sun sauya sheka zuwa jam'iyyar NNPP sakamakon gamsuwa da suka ce sun yi da tsarin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda har ta kai gwamnan ya yi alkawarin biyan su haƙoƙin da suke bin gwamnati. Wannan dai ta garzayo da babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Honorable Babban Alhaji Sagagi da ke cewa gwamnan ya ciri tuta.
A jiya ta tara dukkanin tsofaffin kansiloli na gwamnatin Ganduje waɗanda ba a biya allowances ba, waɗanda ba su taimaka ba, waɗanda ba su biya su haƙunansu ba. Su duk wanda Ganduje ya yi da su, daga kan kwamishinoni zuwa kan advisors zuwa kan shi Ganduja zuwa mataimakinsa, duk sun biya kansu allowances da za su tafi, sun biya kansu haƙunansu, amma ba su biya kansiloli ba, sun bar kansiloli a yunwa, a talauci. Amma yanzu Abba Kabir Yusuf da ya ji kansilolin Ganduje suna ta kuka a rediyo, suna ya taimake su ya biya su haƙunansu, ya tattara su ya ce kaf ɗinsu zai biya su haƙunansu da yadda Allah nan da ɗan kwanaki kaɗan. Banda gwamnatin Abba Kabir Yusuf, wa zai maka haka? Idan banda wanda yake kishin jihar Kano, wa zai maka haka? Idan banda wanda yake gadon Rabi'u Musa Kwankwaso, wa zai maka haka? Ya ce kuma duk tsofaffin kansilolin nan da suka zo gidan gwamnati suka kawo kokensu a biya su haƙunansu na zamanin Ganduje, ya ce kada kowa ya fita, a basu naira miliyan 30, kowa a bashi abin da ya kamata ya tafi ya je ya hau abin hawa ya koma gida. Kai, in banda ɗan aljanna, wa zai maka wannan abin? Gwamnatin Ganduje in ta ga ɗan Kwankwasiya ma aiki, cire shi take. Gwamnatin Ganduje baka isa ka je da jar hula ofis ba, cire ka za ta. Gwamnatin Ganduje in dai an zo an ce maka wannan ɗan Kwankwasiya ne, to ya tafi. Amma mu Abba Kabir Yusuf tun da ya hau gwamnatin jihar Kano bai taɓa cire wani a ce ɗan Gandujiya ne yake aiki ya cire shi ba.
Honorable Babban Alhaji Sagagi kenan, hadimi ga gwamnan Kano. Kuma da yake batu ake na masu yi wa gwamnatin hidima, an jiyo wata gidauniya da ke tallafa wa marayu da marasa ƙarfi mai suna Gidauniyar Abba Gida Gida, har ma aka jiyo jagoran tafiyar Honorable Mustapha Mai Fada Ibrahim na wasu jawabai lokacin da yake miƙa tallafi ga wasu daga cikin iyayen marayu a wani salo na taya gwamnan Kano ayyukan ci gaban al'umma.
Wannan gidauniya an kafa ta ne kamar yadda ake ta faɗa, kuma take tallafawa a kan marayu. Misali, mun mayar da wasu daga cikin marayu makarantu waɗanda ba sa zuwa makarantu. Sannan akwai wani tallafi da muke ƙoƙarin yi na koya sana'a na kimanin mata guda 200 wanda za a koya musu sana'a, a ba su jari su je su dogara da kansu. Sannan a yau wannan tallafi da muka zo da shi shine tallafi na kayan abinci, shinkafa da masara da kuɗin cefane. Babban fata da muke yi shine a ci gaba da yi wa mai girma gwamna addu'a, Allah ya ƙara riko da hannayensa, Allah Ubangiji ya bashi nasara akan maƙiyansa, kuma dukkan alƙawuran ku da ya ɗauka yake kan iddawa, Allah ya bashi nasara ya soke dukkan nauyin da yake kansa na al'umman jihar Kano baki ɗaya.
Honorable Mustapha Mai Fada Ibrahim kenan, shugaban gidauniyar Abba Gida Gida, wanda bayan kammala jawabinsa ne kuma sai guda cikin iyayen marayun, Malama Jummai Ahmad, ta yi jawabin godiya.
Muna godiya da wannan tallafi na Abba Gida, gashi ya zo mana har gida. Mun gode na tallafa marayu na jagoran Mustapha Mai Fada. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya inganta rayuwa, Allah ya ɗaukaka, Allah ya sa a fi haka, Allah ya sa ya fi haka. Muna fatan alheri, Ubangiji isa ya zama shugaban ƙasa ma in Allah ya so ya yadda. Yawwa, mun gode, mun gode, Allah saka da
Jummai Ahmad kenan yayin karɓar tallafi daga gidauniyar Abba Gida Gida ƙarƙashin jagorancin Honorable Mustapha Mai Fada Ibrahim. Kuma gabanin barin gabar yaban da ya matashi Imrana daga Soyi ya shigo da nasa yaban ga gwamnatin Kano.
Yanda yake ƙoƙari yake tiritiri a har kullum, mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana gajiyar da makiyansa wajen ayyukan alkhairi wanda yake yi portfolio local government. Ko mai girma gwamna, wannan bajet da kai, al'ummar mutan karkara suna a gode maka, sun san wannan bajet akwai su a ciki, saboda haka suna in gode maka. Ina amfani da wannan dama ina gode wa mai girma Baba Halilu Dantiye baya goye marayu, yanda yake ƙoƙari a harkar yada labarai a jihar Kano, ganin cewa sai ya kai har tallata gwamnatin nan a koda yaushe ba gajiya. Mai girma Baba Halilu Dantiye, kuma in Allah ya so da Barau ba zai yi mulki a jihar Kano ba. Ah, ba ka gani a har kullum mai girma gwamna kullum yana gajiyar da makiya? Ka duba fa mutanen da suka yi gwamnati tare da shi mai girma Ganduje, a yanzu mai girma gwamna yana nan zai biya su ƙarƙashin jagorancin su Alhaji na Goda. Ina amfani da wannan dama ina gode wa mai girma Alhaji na Goda, yanda kuka yi ƙoƙari kuka jawo Sunusi Kata Madobi, ya jawo mana kamsuloli mutum wajen 2,000 wanda za a biya su haƙoƙinsu. Kuma ina amfani da wannan dama ina gode wa mai girma shugaban ƙaramar hukumar mu na Garin Malam, mai girma Barista Aminu Salisu Kadawa, yau gahi da kazuwarsa. Kuma ina godewa mai girma garkuwar matasan ƙaramar hukumar Garin Malam, Ladan Habib Kadawa.
Ba wai ga Imrana daga Soya ba, shi ma dai matashi Ishaq ɗan labaran cewa yake kasafin kuɗin da gwamnan Kano ya gabatar ya nuna ƙarara akwai kishin ilimi a tsarin gwamnatin jam'iyyar NNPP.
Mai girma jagora, muna jin daɗi yadda ka ɗora gwadabe a ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi, musamman yadda kake ƙoƙari a harkar ilimi. Wannan kasafi da ka ƙara turawa a wannan satin, muna roƙon 'yan majalisa da ai sauri a sahali, duba da irin tagomashin da aka saka a harkar ilimi, biliyan 168 da miliyan 400. Sannan ɓangaren ilimin ya mori jajirtaccen kwamishina Alhaji Umar Haruna Doguwa. Sannan muna godiya da yadda mai girma kwamishina yake ƙoƙari wajen bibiya ina za a yi ƙoƙari a gyaggyara. Sannan muna gode wa Allah a yadda mutanen wasu ƙauyuka, local government guda uku, ƙauyuka guda uku suka yi roƙon rashin makarantu, mai girma gwamna ya umarci mai girma kwamishina suka je suka gama inda ya kamata a yi makarantun, kuma aka amsa za a yi makarantun.
Amma wai ba girin girin ba mai duba da waɗancan kalamai na gwamna da yake maganar cewa akwai wasu kwamishinoni da sai ya duba yiwuwar ci gaba ma da tafiya da su ko ajiye su.
Eh, kullun du'a'in mu Allah ka duba Umar Haruna Doguwa, mai girma kwamishinan ilimi, duba da irin ƙoƙarin da yake, muke ta roƙon Allah Ubangiji ya bashi sufa. Sannan muna godewa ma'aji na Gabasawa yadda yake ƙoƙari muka dafa shi muke ƙoƙarin tashi. Allah ya saka wa ma'aji dan halaliyar kwamishinan ilimi da alheri yadda yake ƙoƙari wajen kawo mutane a taimake su. Sannan muna kira da mutane dan girman Allah a yi ƙoƙarin tura yara makaranta yadda gwamna yake ta ƙoƙari kullun hangen nisan sa ya za a duba future ta matasan mu. Allah ya saka wa gwamna da alkhairi, Allah ya kama masa, Allah ya ta taimakon sa.
Kalaman na Isaac ɗan labaran na zuwa ne a gabar da muka ji Honorable Abdullahi Inuwa Girma, lakabin Girma Gwale, da ke shugabantar ƙungiyar Abba Babu Tilbani, ke cewa suna da shawarwari kan dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
Kira ga jagorori domin wannan abubuwa da suke faruwa ba abu ne wanda zai haifa mana ɗa mai ido. So muke kira da a samu haɗin kai a ɗinke wannan barakar da take bullowa, musamman magoya baya, magoya bayan mu. So abubuwan da suke faruwa zaka ga musamman 'yan social media suna posting, ba wani abu ne wannan, wani abu ne wanda a mataki na siyasa baka da buƙatar ka rasa hatta ɗan dangwale, barantana irin wayannan muhimman mutane wanda suke jagorori ne a yankunan su kuma suna da goyon bayan al'ummarsu.
To amma ana ganin kamar shugaban jam'iyyar NNPP din shi yake taya su ma irin waɗancan abubuwa. Ma'ana lokacin da za su yi magana zai fito ya mai musu da martani. Anya ba a ce shi mai biye musu yake ba?
So ni a fahimta ta abin ba haka yake ba, ka san komai fahimta ne. Ni abin da nake gani, wannan zafin da yake faruwa na taɓa jagorori ko kuma cin amana a cikin jam'iyya da abin da ya shafi gwamnati, wannan zai iya fusatar da mutum ya faɗi kowane irin abu. So amma muna ganin wannan ba shine nasara ba kuma shine abin da ya dace ba. Shine abin da ya bani ma ƙarfin gwiwan cewa mai amfani da wannan dama da ita kanta wannan ƙungiya ta Abba Babu Talba ne domin faɗakar da mutane mu a matsayin mu na matasa, matasan Kwankwasiya wanda muke wannan harkar tun 1990 dot, wannan faɗan ba zai zama al'ummar jihar Kano alkhairi ba da mu matasan 'yan siyasa. Soyayya ce ta mabiya wadda suke so cewa an taɓa shi za su fito su yi. Wannan shine na farko abin da muke so mu kawar, cewa mu muke tasowa, mu ne wanda za mu zo mu shugabanci wannan jiha da ƙasa ma nan gaba. So muna ganin wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Muke kiran su duk wani wanda yake cikin tafiyar nan ya ba mu gudunmawa a baya kuma muna buƙatar sa, kuma ba ma so ya bar tsarin nan, da wanda ke tunanin barin tsarin bai bar shi ba, da wanda kuma yake ganin ko ake ganin ma ya fita, to wanda bai fita ba muna neman a yi haƙuri. Kuma ƙungiyar nan a shirye take, mun fara aiki, muna bibiya duk inda ya kamata mu bi mu ɗinke wannan baraka domin muna buƙatar kowa, yana da muhimmanci a tattare da mu.
Honorable Abdullahi Inuwa kenan, lakabin Girma Gwale, shugaban ƙungiyar Abba Babu Tiliba ne. Kuma gaba ce da Ibrahim Hamas Flyover ke yaba wa tsarin na Kwankwasiya tare da martani ga tsarin siyasar Sanata Barau Jibrin.
Fatan alkhairi ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Allah ya ƙara lafiya da ɗaukaka. Da wannan nake yaba ƙaramar hukumar Kumbotso, Abdullahi Gali Fasat, wanda ya haɗu da kulle-kulle na wanda ba sa kishin ƙaramar hukumar Kumbotso, tare da mataimakinsa Saraki, akwai Abubakar Bala, sannan akwai Aminu Zof, sarkin yaƙin Kwankwasiya na tashar Rami, sannan akwai sakatare Abubakar Bala. Zan ƙara jinjina mai, mutum ne mai tawakkali wanda ya san abin da yake. Da wannan daga nake ji daga wane ne ko sallar ko menene na gidan Barau. To da wannan tunanin a kwakwalwarka aka zo yana na huɗu ko na biyar a ƙasa, aka tsawwala mutane man fetur, ya san ya isa yana taimaka talaka, aka tsinci kai a haka. Sai haka abin da za ku ringa duba, mutum ya ringa duba Allah. Dukkan wanda ya ɗau wani jagoranci ko kuma yake babba a ƙasa ake takura mutanen ƙasar domin shi buƙatarsa tana biya, to ba adali ba ne shi kowaye shi. Sai da haka Barau al'amuransa da gyara, na faɗa ba don wani abu ba, yana al'amura saboda biyan buƙatar kansa. Idan dan al'umma yake so, da aka mai da fetur 1,200 talaka sun rasa inda za su sa kansu, me yasa bai je ya samu shugaban ƙasa ya mai nasiha ba? Sannan me yasa bai wa shugaban ƙasa nasiha akan harkokin tsaro ba?
To amma Ibrahim Hamas Flyover na wannan batu ne daidai lokacin da Ali Yusuf Balarabe Tudun Fulani ke cewa su kam sai san barka dangane da tsarin siyasar Sanata Barau Jibrin.
Bisa kafakin alkhairi da yawa shugabanninmu na jam'iyya na portfolio local government, ya gwangwaje su da motoci nintsuma lintsuma. Haka kuma shugabanninmu na mazaɓa aka gwangwaje su da mashina lintsuma lintsuma. Babu abin da zamu cewa mai girma Sanata Barau Jibrin sai dai mu yi godiya kuma mu ci gaba da taya ka da addu'a. Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya tsare ka daga sharrin makiya da mahassada, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya kai ka mataki na gaba, mataki na muga ka zama gwamna a jihar Kano. Duk irin wannan abubuwan tun daga G7 shine muka taho muke haskawa al'ummar jihar Kano, muke haskawa 'ya'yan jam'iyyar APC irin alkhairin da mai girma Sanata Barau Jibrin yake tafa da shi. Yau gashi ba za ka iya lissafa mota dubu nawa mai girma Sanata Barau Jibrin ya bayar ba. Yau ba za ka iya lissafa mai girma Sanata Barau Jibrin dubu nawa mashin ya bayar ba. Irin wannan abu muke so wasu ma al'umma su yi koyi da mai girma Sanata Barau Jibrin, su kuma su kawo wa al'umma wannan kabakin alkhairi. Sannan ina so in yaba wa irin su wani ribar Adamu Abdullahi Karkasara, irin su Tasi Dan Hajiya, irin su Shituma Adaki Kunci da sauran mutanen ma da ban faɗa ba wanda suke taimakawa mai girma Sanata Barau Jibrin ganin ya cimma burinsa na taimakawa al'ummar jihar Kano. Yau fa in dai a jam'iyyar APC kake ba daban Sanata Barau Jibrin ba, idan an ce ka fito ka ce kai dan jam'iyyar APC ne, ba za ka iya ba.
To amma kalaman na Ali Yusuf Balarabe za a iya cewa ya sha bamban da na matashiya Habiba Sa'id Tudun Yola da ta shigo da wasu kalamai masu kama da hannunka mai sanda ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu.
Mai girma shugaban ƙasa, akwai wasu abubuwan da ya kamata ka sani cewa hakika a daidai wannan lokacin mutanen jihar Kano, maza da mata, manya da yara, mun kasance da zukatanmu cikin zargin cewar akwai wasu waɗanda ba sa kishin jihar Kano, suna amfani da ofis ɗinka wurin ƙirƙirar fitintunu kala-kala a cikin jihar Kano. Wa'annan mutanen, mai girma shugaban ƙasa, ka sani mafi yawancinsu mutane ne waɗanda suka yi wa al'ummar jihar Kano laifin da ba za su taɓa yafe musu ba. Sun san da wannan suka maƙale a cikin ofis ɗinka, suke amfani da ofis ɗinka. Hakan ta sa nake so, ya mai girma shugaban ƙasa, ka fahimta cewa ka tuna lokacin da ka samu matsayinka na shugaban ƙasa, abokanan hamayyarka gabaki ɗayansu ba su yadda ba, tafiya suka yi suka kai ka kotu. Amma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi nuna farin cikinsa ya yi gare ka har ka ji daɗi, ka kira shi, kuka zauna kuka tattauna muhimman batutuwa. Amma daga baya sai aka samu wasu suka ƙulla munamuna, suka yi munafunci, suka shiga tsakani, suka raba ka da shi. Duk da kai da bakinka ka taɓa faɗa ka ce ka san Kwankwaso ba tun yanzu ba, kun zauna da shi, kun yi mu'amala kala-kala da shi, baka taɓa samun sa da yaudara ko cin amana ba, kuma ka ce Kwankwaso in ya faɗi magana ɗaya baya canjawa. Ka duba wannan kyakkyawar dangantakar da take tsakaninka da shi. Kada ka yadda wasu su raba tsakaninka da shi akan mulki na shekara 8 za ka gama kuma ka zo ku zauna tare da shi gaba, kuma Allah ne kaɗai ya san wanda zai yi. Mai girma shugaban ƙasa, ka karkato da hankalinka akan abin da yake faruwa a jihar Kano. Ka manta da wa'annan masu gangancin, 'yan gangancin gangan suke yin abubuwa wanda idan a tunaninsu sun dage wai za su kawo maka jihar Kano. Jihar Kano ita kaɗai ce in ka ci ka ci Najeriya.
Habiba Sa'idu Tudun Yola kenan, matashiya da ke kishin jihar Kano. Kuma gabanin mu leƙa rikicin ƙungiyar APC Media Forum, za mu yi ratse zuwa kudancin wannan jiha, inda aka jiyo wakilin ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, na bayar da tallafin jari ga al'ummar yankunan, kamar yadda hakan ke fita ta bakin babban daraktan yaƙin neman zaɓen sa, Honorable Alasan Abubakar Kibiya.
Wannan dan majalisa tarayya da muka zaɓa kusan shekara ɗaya da rabin nan, an gudanar da abubuwa da yawa. Ku shaida ne, abin da ya shafi hanyoyi yana yi, abin da ya shafi magana asibiti yana yi, abin da ya shafi maganar ruwan sha yana yi, abin da ya shafi samar da aiki ga al'umma, wato aiki wanda ya shafi na gwamnati yana yi. Sannan kuma ga lantarki ma yanzu ta zamani, ita ce sola, ana sawa. Bayan wannan, idan an yi aiki sai kuma a san yadda za a yi 'yan jam'iyya, musamman 'yan siyasa, su jika makoshinsu. Shine Lokaci zuwa lokaci a riƙa ɗan samun wani abu ana miƙa musu. To watakila idan wakili ya yi ɓangarori biyun nan, ai ya cika wakili ko? In an samu rashi ko abin jin daɗi ko na rashin jin daɗi, a je a jejanta. Yau kamar yadda nace da ku, wannan empowerment kamar yadda muka kaddamar na majalisar tarayya, empowerment ne wanda ya kawo bayan abubuwa da za a bayar, kuɗi ne zunzurutu sama da miliyan 200 da wani abu, wanda za a zo a rabar da su tsakanin Rano, Bunkure, Kibiya ga 'yan siyasa. To sai a yi haƙuri saboda mutanen da suka zaɓi ɗan majalisar tarayya ranar da muke tambaya 60,000 da wani abu. Wani sai dai mu masa hanya ya bi, wani sai dai idan mun yi makaranta yaran su mora, in mun kai ruwan sha ya sha, idan an kai sola ya ga haske, wasu a ɗebi yaran su a tura su makarantu. To amma dai 'yan siyasa wadda aka yi jage-jage da su, ya zama wajibi in wannan abu ya samu a kirawo su, a tattauna da su, kuma abin da ya sauƙaƙa a yi musu.
Honorable Alasan Abubakar Kibiya kenan, wanda wala'alla kuma hakan ce ta sanya Alhaji Ɗan Birni Barkum ke kalaman yabo ga wakilin nasu na majalisar tarayya.
Tun da muke a rayuwarmu ba mu taɓa ganin ɗan majalisar tarayya da izo yi mana aiki kamar Right Honorable Kabiru Alhassan ba, domin hanyar mu ta bi shekara 30 tun zamanin Abubakar Rimi. Mun yi ɗan majalisa, mun yi rep, mun yi sanata, mun yi chairman, amma ba wanda ya zo idube mu da idan rahama ya gyara mana hanya irin Right Honorable Kabiru Alhassan. Tun daga rana zaka to sai ka je har dangana har kumurya, yanzu a ɗora ta ta tafi Garko, amma ba wanda ya ji kanmu sai Right Honorable Kabiru Alhassan. Izo ya gina mana asibiti mai cin gado 50, izo ya gina mana makaranta block 9 da kujeru da banɗakunanta. Magana cewa Kabiru ba shi da kowa a Barkun, to ko ɗan cikin Barkun ne zai Kabiru ya fi karfinsa, domin tun da muke mun yi masu mukaman a Barkun din ba su zo sun gina Barkun din kamar yadda Right Honorable Kabiru Alhassan ya gina Barkun ba. Don haka kowaye ya zo mu buga da shi a Barkun, gashi ga Kabirin a gawa zai ci nasara a kai. Don haka tun da muke ba wanda ya zo ya ji kan mutanen Barkun irin Right Honorable Kabiru Alhassan Rano. In kuma da shi to ya zo ya faɗa abin da ya yi a Barkun din. Don haka waɗannan mutane da suka zo suka barranta kansu da Kabiru Alhassan Rano, ba wanda Kabiru Alhassan bai taimakawa ba, kuma ba wanda bai ci gashin Kabiru Alhassan Rano ba. Don haka wani abu aka ɗan basu na kwalama suka fito suka barranta kansu da Kabiru Alhassan Rano, kuma Kabiru Alhassan Rano ya fi ƙarfin su, domin yanzu taron da aka yi ma mota bibiyu aka bayar, amma mutanen Barkun sai da muka yi mota 10 ta Right Honorable Kabiru Alhassan.
Alhaji Ɗan Birni Barkum kenan. Yanzu kuwa sai jam'iyyar APC, inda matashi Bello Naira Sharaɗa ya shigo da kalaman yabo ga Sanata Barau Jibrin.
Dole ne sai mun yaba wa distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, wato sanatan nan yanda yake ƙoƙarin taimakon al'umma da haɗa kan 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano. Dole ne mu yaba mai da hannun yanzu. Shi tuma da ki kuncin nan ajiyan nan mun ga yanda ya dinga cirewa masu jattagiyan nan jattagiya, ana da su tsarin jam'iyyar APC. Yasa masu baki da kunu idan sun zo suna hawa su dan domin taba mutunci da darajar Sanata Barau Jibrin Maliya, wasu ma ba su isa mu saurare su ba, domin ba su isa su zo inda ma muke sannan mu zo mu kula su ba. Yasa muke gode wa Sanata Barau Jibrin Maliya da shi tuma da kunci bisa babban mataimaki na musamman da suka ɗau kujera suka bawa Awwal Akwashi, mutumin kirki wanda shi kansa duk inda ka gan shi yanda za a yi a taimaki tafiyar Sanata Barau Jibrin Maliya yake. Nan kuma nake ƙara jajjada mu bayar mu da goyon bayan mu akan mu shugabannin APC Media Forum Gawuna Garo na jihar Kano, bisa hukunci da muka yanke mu 20. Dama shugabancin nan mutum 28 ne, mutum biyu sun bar tsarin jam'iyyar APC sun koma NPP masu kayan gwari. Mu 20 kuma mun yanke hukunci mun dawo da Aminu Bulak Gwale a matsayin halattaccen ciyaman na wannan ƙungiya tamu mai albarka.
Ai kuma an jiyo wani ɓangaren na cewa ba shi suka sani ba.
Shi wannan ɓangaren Nura na Annabi da yake magana cewa shi sakatare ne, Nuran nan yau za mu zo mu mato na silili irin ta siyasa. Ina nan na Audu gidan shanu, ina Fati Chalawa da sunan ƙungiyar APC Media Forum kace su ne shugabannin shura. Mu kuma shura a gidan Malam Ibrahim Shekarau muka santa. Na baka awa 24 ka zo ka janye kalamanka a bisa kazafi da kai mana, kace mu ESCO mun zauna akan abubuwa guda biyar, ka lissafo su ko ɗaya babu a ciki. Billahi azim idan baka zo ka janye ba sai mun ɗau mataki akan ka, domin kai ka san mun san waye kai. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda muka dama haka za a sha a tsarin jam'iyyar APC da ƙungiyar APC Media Forum.
To da yake Bello Naira Sharaɗa sakataren Tsare-tsaren ƙungiyar APC Media Forum ya gangaro da mu dambarwar da ke faruwa a cikin wannan ƙungiya ya sanya za mu ɗauke kalaman shugaban matasanta Ambasada Mansur Haruna Ɗandago da ke tabbatar da shugabancin Honorable Aminu Black Gwale.
To na ji sakataren wannan ƙungiya Nura na Annabi ya yi maganganu wanda abun kunya da takaici. Wannan irin wannan muke so mu gyara irin wannan kurakuran a jam'iyyar APC, musamman a ƙungiyar nan tamu ta APC Media Forum Gawuna Garo. In za ka faɗi magana, ka faɗi abin da ya zama gaskiya ne an yi. Nura na Annabi, ka faɗi magana da ba ita aka yi ba, wadda ba doka ce ta faɗi wannan ba. Kai a matsayin ka nawa a cikin tafiyar nan? Dama ai kana rigima da tsarin nan, ba a cikin tsarin nan kake ba. Lokacin da aka ce an dakatar da Aminu Black Gwale, mu aka tara gaba ɗaya mu aka gaya mana ga abin da ake so, muka yadda, ba mu fito mun ce komai ba. Amma yanzu da yanayi ya sa da jagorin da dukkanin sa hannun ko da duk kasan ya isa da sa hannunsa aka yi duk abin da aka yi, aka ba mu dama muka yi wannan sanarwa da take cewa Aminu Black ya dawo a matsayinsa na zababben shugaba. Shi ko Ibrahim Soja kaga ai naɗa shi aka yi a matsayin riko. To yanzu EXCO ne mutum 21 suka da Aminu Black Gwale a matsayin zababben shugaba ya ci gaba da shugabanci. Kuma kar ka manta, shi fa Ibrahim Soja Kantin Kwari baya ɗaya daga cikin EXCO, gaba ɗaya baya cikin EXCO. Mu ne shugabanni, mu muka tsara wannan, mu muka yi duk abin da muka yi, kuma da yaddan mu aka yi wannan. Kuma Nura na Annabi sakatare, kar ka manta EXCO da suka sa hannu a amincewar Aminu Black Gwale ya ci gaba da wannan jagorancin sama da mutum 21. To kaga 21 dama can kai baka ci, kana adawa da tsarin nan. Kuma ka sani kai kadai fa kake adawa da tsarin nan, ba mu da wani abokin gaba ko abokin rigima ko wanda muke rigima da shi. Mu ma ba rigima nake da kai ba, kai kake rigima da tsarin Aminu Black Gwale. Ba mu san abin da ke tsakaninka da Aminu Black Gwale ba. Mu ƙungiya muke yi, ba rigima muke ba. Jam'iyyar APC ta kowa ce, ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo ta dukkanin yan ƙungiya ce.
Kalaman na shugaban matasan ƙungiyar APC Media Forum Ambasada Mansur Haruna Ɗandago za a iya cewa ya fara samun tagomashi daga mabiya wannan ƙungiya irin su Honorable Abdullahi Ɗan Dafan Shekara da ke cewa ƙwarya ce kawai ta koma kan burminta dangane da dawo da shugabancin Honorable Aminu Black Gwale.
Na zo in yaba wa shugabannin kungiyata ta APC Media Forum Gawuna Garo ƙarƙashin jagorancin Honorable Aminu Black Gwale. EXCO sun yi abin da ya dace shekaran jiya, sun tabbatar mana sun dakatar da wancan ciyaman, kuma sun kafa kwamiti, sun dawo mana da tsohon ciyaman ɗinmu Honorable Aminu Black Gwale. Wannan abin da EXCO suka yi su 20, babu abin da za mu ce musu sai dai godiya. Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi domin sun ɗora ƙwarya a gurbinta. Kuma dama muna tabbatar musu cewar wannan mutum jajirtacce ne, kuma wannan bawan Allah Honorable Aminu Black Gwale jajirtacce ne, kuma da izinin Allah a ƙarƙashin shugabancinsa jama'a 'yan ƙungiya su gaba da sharɓar roman demokaradiyya.
Akwai ɗaya daga cikin shugabanni ya fito ya ce wannan mayar da shi da aka yi ba da yawunsu ba.
To ai dama shi dukkan inda ake yin ƙuri'a ai lamba ce, kuma ita lamba duk mutumin da aka ce mutum 20 a cikin mutum 28 kamar yadda ya faɗa sun dawo da kujera, kowace irin kujera ce kuma ta tabbata. Saboda haka Aminu Black Gwale ya zama cikakken shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo da ƙuri'ar mutum 20 EXCO zaɓaɓɓu waɗanda muka dungula muka zaɓe su. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ko Nura na Annabi da yake sakataren wannan ƙungiya, mutum 20 suka zo suka kaɗa ƙuri'a tsige shi, ina mai tabbatar maka ya tsigu, domin lamba ita ke tabbatar da wannan al'amari. Kuma ina wa 'yan ƙungiya fatan alkhairi daga wannan tsari na shugabancin Aminu Black Gwale, za a ɗora daga inda aka tsaya kuma za a ce da ƙungiya gaba.
Honorable Abdullahi Ɗan Dafan Shekara kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.